Manyan malamai daga duk Najeriya, ɓangaren ɗariƙa, Tijjaniya, Kadiriya, Izala Kaduna, Izala Jos, da kuma wasu ɓangarori na 'yan siyasa, ɓangaren sanatoci. So wannan taro da aka yi, taro ne wanda aka yi shi da manufar haɗa kan musulmi akan wani abu, ba wai akan kowa ya bar abin da yake kai ba, ba akan wannan aka yi ba. An yi shi ne akan matsalar da ya damu Najeriya wanda ta shafi kowa, shine matsalar insecurity, wanda ta shafi ɗan dariƙa, ta shafi ɗan izala, ta shafi ma wanda ba musulmi ba ma. An fahimta? Matsala ta biyu shine matsalar da ta taso daga Amerika, wanda ake so a hura wuta, wanda ina ga kamar mai magana ko a wannan majalisin ko a wani majalisi da yake shirin faruwa, da aka yaɗa farfagandan cewa wai ana kashe kiristoci kisan gilla a Najeriya. Da haka Amerika tana shirin ta ɗau mataki ta hanyar kafa wa jihohin da suke shari'ar musulunci na arewacin Najeriya takunkumi. Wanda wannan maganar shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa ta fito ta ƙaryata 'yan majalisa har kiristoci har kan da ta fahimci abin zai mata illa, ita ma ta ƙaryata. So wannan taron ya shafi wannan. Sai abu na uku shine matsalar farfagandan masu da'awan Kur'ani zalla wajen rushe addinin musulunci gaba ɗaya, wanda suke cewa su kaf hadisan manzo Allah ba su yarda da su ba, su Kur'ani ya ishe su. To ina ji ba sai an muku dogon jawabi, wannan majalisin ya daɗe yana jawabi a kansu. So wannan shine abubuwa uku da aka hada kai. Kuma wannan taron da aka yi ba shugaba Balalau ya tsara taron ba, wanda ya tsara taron shine sarkin musulmi. Sarkin musulmi shi ya tsara taron. Da aka su ma Balalau 'yan gayyata ne, wanda ya hada da Sheikh Balalau, Sheikh Kabiru Gombe, duk wani malami da ka sani kake jin shi a Najeriya yana wannan wajen. Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, duk muna wajen. Bangaren ɗariƙa irin su Sheikh Bashir Dahiru Bauchi, ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi Bashir. So wannan taro da aka yi shi aka haɗa akan cewa to za mu haɗa kai, har ma dukkaninsu gaba ɗaya mu muka ce taron nan an ce shekara-shekara za a dinga yi, to ya kamata taron ma kar ya kai shekara-shekara, ya dinga kaiwa kamar wayan wata shida-shida ana zuwa ana yi. Wanda kuma wanda ya ba da wannan shawara shine shehi shehi na jihar Kano, wanda babban malami ne a ɗarikar Tijjaniya. Ta amma bari ku ji wani abin mamaki, abin da zai baka mamaki, akwai wasu mutane da kwata-kwata ba su halarci wannan taron ba, wanda tun da na ga ban gansu a taron ba na ce to bayan mun tashi taron nan so na san sai wani abu ya biyo baya, kuma a sashe na ya tafi daidai. To kuma wannan saƙon nasu ne. Eh, wannan saƙon nasu ne. Wanda daga cikin ambaci wasu malamai da kan cewa su ne suka fara yawo suna neman haɗin kai, suka je wajen Malam Sheikh Muhammad bin Abdulwahab Kano, suka je wajen su Sheikh Balalo da Sheikh Kabiru Gombe, wannan limamin na Central Mosque, su da shi da wani mai farin kaya mai dawowar interfaith, duk ba su a taron. Kuma kaf ɗinsu ba wanda aka faɗi dalilin da ya hana shi zuwa taron, kawai an dai ce uzuri ya kama su. Amma kaf duk wani malami da ka sani mai ji da kansa yana wannan taron, su da Tabashir ne, kusan malaman Kano daidai ne wanda irin kawai da ta sani ne bayana wayannan kuma su da Tabashir sun wakili su. Kuma aka yi wa'azi, aka yi maganganu, sanatoci suka tashi suka yi maganganu, Sarkin Zazzau ya zo da shi aka yi taron, Sanata Abdulaziz Yari yana wajen, Kawu Sumaila yana wajen, Sanata Kawu Sumaila, Sharta Shehu Buba yana wajen, manya-manyan mutane da ka sani suna wajen, a ƙarƙashin jagorancin wa? Sarkin musulmi, akan a haɗa kai a zo a magance matsalar da take so ta rusa Najeriya. To ba abin da ya damu mutane a taron sai magana ɗaya. Duk magana da aka yi bata yawo ba.
Sai magana guda ɗaya kan cewa mu ba mu yarda da masu da'awar cewa Qur'ani zalla suka yarda da shi, suna so su rusa zaman lafiyar Najeriya, wanda kowa ya san ta'addancin da aka yi lokacin Maitatsine, kuma shine the first terror da aka yi in history of Nigeria. To sai magana ta muna dawowa taron nan, Sheikh ɗan gidan Dahiru Bauchi, Sheikh Bashir, ya tashi ya yi magana, ya yi kakkausan martani zuwa gare su, su masu da'awan Qur'ani zalla, wanda kusan malaman da izalan da ke wajen ma ba su yi ba. Mun ɗauki karatu mun ɗora a shafin mu, kowa ya gani, kuma yana wakiltar menene? Tijjaniya. Muna dawowa daga taro, shi Sheikh Balalau ya yi kira zuwa ga gwamnan Katsina kan cewa yana kira gare shi ko dai ya nemi yadda za a yi shi wannan mutumin da yake wannan da'awar, dan kar wannan da'awar da kuke ganin tafi sharrin Boko Haram ba, tafi sharrin bandit, saboda kowa ya san su a ƙasar, ba a manta tarihinsu ba. Amma in ban da lalacewan gwamnati irin ta Najeriya, ban ga dalilin kamar fa wani ne yanzu ya taso ya zo ko ya kafa kujera ya ce shi yanzu yana nema ya jaddada wa Muhammad Yusuf ne, da Allah za ba shi. Saboda Muhammad Yusuf an riga an declaring nasu wannan ƙungiya as terrorists, ko ba haka ba? Haka ai declaring Maitatsine a Najeriya as terrorist group. Da haka wani ya zo ya zauna yana jaddada wannan da'awar, to akwai ganganci wa zaman lafiyar Najeriya. Har ma wani ya dawo a cikinsu yana da'awar cewa ma Maitatsine a wannan lokacin zaluntar sa aka yi. A cikinsu akwai wanda ya wani magana, ya ce zaluntar shi aka yi. Har ma yana cewa duk wani mai da'awar Kur'ani zalla da bayawa da bai ɗauki Maitatsine a matsayin uba ba, to shege ne, bai da uba. Haka ya faɗa. A Najeriya ake wannan abin, wai kuma jami'an tsaro da su wannan mutumin da kake gani da yake da'a wannan shi wannan masussukan yana fa da ɗaurin gindi fa a sama fa, akwai wanda suke ɗaure mishi gindi. To da ya ji wannan kiran da Sheikh Bala Lau ya yi, sai hankalin shi ya tashi. Da ya tashi sai ya tattara jama'arsa, ba inda ya nufa sai gidan Shehu Dahiru Bauchi. Sai je dira, ya je ne yana neman haɗin kansu Shehu Dahiru Bauchi kar kiran da Balalau ya yi ta masa illa. Dan ya san tunda Balalau ya magana, to ya san cewa magana ce wanda za ta yi tasiri. Abin da zai baka bakin ciki, shi wannan ɗan gidan Malam Dahiru Bauchi Ibrahim, wanda shi ke wakiltar Malam Dahiru Bauchi a mafi yawan abubuwa, amma fa ba shi ne mai ilimin gidan ba. Dan ni na ji labarin ma a cikin gidan ma fanko ne, ba malami ba ne. Amma shi ya tarbe shi ya ce muna tare da kai 100%. Sannan ya shelanta cewa ba za mu haɗa kai da 'yan izala a yaƙe ka ba. Dan Allah, me ya haɗa ɗan ɗariƙa da Maitatsine? Wanda a lokacin da Maitatsine da'awarsa ba ma 'yan izala ya kashe ba, akwai ma izala ne ma lokacin? Akwai izalan ne ma? Su wa ya kashe? Duk 'yan ɗariƙa ya kashe. Amma wai saboda baƙin cikin izala, wai da su haɗa kai da mu Ahlus sunna gwamma su haɗa kai da wa? To umma ta gaida Aisha. Dama mai jiya ta yi barewa bare yau. Idan kun haɗa kai da su don ku yaƙe mu, to dan Allah ku ɗin karan kanku da kuke nema ku bashi mafaka, kun iya kare kanku? Ba ku iya kare kanku ba. Shekara da shekaru. A cikin shekaru wajen 40 da wani abu da izala ta kafu, dan Allah ka gaya mas'ala ɗaya da ake kalubalantar mutanen da sai kare ta, suka iya kare ta da dalili. To wanda bai iya kare gidan shi ba zai iya kare gidan wani? Sannan dan wani da yake da'awar, a da'awar shi akwai abin da shi na shehinsa ya fi na annabi. A cikinsu akwai masu da'awar allantaka. A cikinsu akwai masu zagin annabi da muzanta ladabi ga manzon Allah, su ce wa annabi raƙumi, su ce wa annabi hankaka. A cikinsu a samu wani kaf ya nuna ma annabin ba wani abu ne, ya rena annabi, ya faɗi maganganu na rashin mutunci. To dama in ba mahaukaci ba zai nemi haɗin kan irin wannan mutanen? Ta wani fuskar ma ba ma da'awar tasu ta fita masu tatsini ma hatsari ba. Yanzu wanda yake da'awan komai Allah ne, dan Allah da'awar shi ba ta fi Maitatsine hatsari ba. Haka muna gaya musu, ita da'awar sunna Ana kayar da ita ne da wa? Da hujja. Amma wala ba da zage-zage ba. Dan inda zagi na iya kawar da wannan da'awar, to da yanzu ba mu kai labari ba. Kuma na faɗa na ce a lokacin da Malam Abubakar Gumi shi kadai ne, yanzu mu nawa ne? Da Allah za mu irgu? Lokacin da Malam Abubakar Gumi shi kadai ke da'awar, amma kaf sai da ya kai su kasa. A lokacin da Malam Jafar a Kano kusan shi kadai ake ji da shi ake gwabzawa, amma kaf sai da ya kai su kasa. An buga a fadan sarkin Kano, an buga a ina ne? A mu ba za mu haɗa kai da su ba. Amma fa sun ce za su koyi saboda shi wannan ɗan tatsinan baya zagin su. Sun manta kuma muna da kasanansa da ya zazzage su ɗin. Muna da kasa ɗin ɗan gungu da ya ce kafirai ne. Muna da kasa shi wannan ɗan tatsinan da ya ce wannan Salatul Fatih ya mata kaca-kaca, ya kira ta a matsayin constitution nawa? Tijjaniya. Sai suka ce a ai lokacin da ya faɗi wannan yaranta ne. Da Allah yaro ne shi. Yaranta ne, yanzu ya tuba. Ai na ya faɗa ya ce ya tuba. Aga kamar yadda haɗuwan Kiristoci da Yahudawa da mushrikai bai cutar da musulunci da komai. Na rantsi da wannan Allah, wa'annan mutanen taron tsintsiya ne ba shara. Kuma mu muna aika musu da sako. Yanzu kaga wannan na Central Mosque da ya fito ya ta hayaniya, ya ce wa Malawai yayi kaza, Malawai Triumph yayi su adabi wa annabi yayi kaza. Da aka zo sai ga na shehin su ya bayyana na raƙumi. Amma fa cewa yayi shi na wannan shehin nasa a zahiri kuskure ne, a zahiri kuskure ne, amma a baɗini fa sai ya ce amma in yayi tawili zai yiwu annabi ya zama raƙumi. To mu kun taba ganin mun je wajen wani neman haɗin kai? Dan Allah da a wannan akwai wanda muka taba zuwa muka ce muna neman haɗin kansa? Mu fa ba da ma kiran Balala ba, wanda fa zai kira mu. Kuma mu abin da ya rinjayar da mu, akwai abin da dole sai an haɗa a kai, shine matsalar insecurity. Amma inda dan misali ana so a samu haɗin kai inda riƙa ne dan a yaƙe ta tsine, na rantsi da Allah ba zan je ba, saboda na san ba zai yiwu ba ne ba. Saboda ya za a yi mutanen da su a kansu karan kansu matsala ce, matsala ce da aka ba sai an nemi haɗin kan kowane irin ɗariƙa ba kafin a kai a yaƙiwa. Kaf su haɗu ma gaba ɗaya mun yadda ma ba su yi maja ba. To muna ba su wannan shelar, ran da aka ce za a yi zama da masussuka domin ya kare aƙidarsa, dan Allah ku haɗu gaba ɗaya a waje ɗaya, dukkaninku za mu buga da ku, kuma ba wanda ya sai kwaci kansa, ba wanda ya sai kwaci kansa, dukkaninsu. Saboda kaf ɗinsu ba wanda aƙidarsa bai saba wa Alkur'ani da sunna ba. A'a, ai mu baya su'ul adabu wa annabi, baya zagin annabi, amma yana zagin hadisan annabi. Ka yarda maganan annabi ne? To ko dai baka yarda maganan annabi ba ne, ko kuma dama ƙarya kake, munafiki ne kai. Saka sun hadu, mu ba za mu yarda ba, gwamma ƴan tatsi ne da ƴan izala. To mun ji mun karɓa, ba shi kenan ba? Tunda dama gwamman ba a bakin ka muke so mu ji ba, a bakin Allah muke so mu ji. Saka ko ku haɗa kai ko ku haɗa kai, hujja ita ce dalili. Sannan ku mutane gama gari, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ku daina bari ana gara kanku. Amma muna faɗa musu cewa mu wannan haɗuwar tasu ma da suka bayyana suka shelanta, wani ma fa magana yake ma yana cewa mu wallahi ba mu yarda ta, kuma bayan shiga su Bukhari ga Musulmin ba, malami ne da riga, ga bayan shiga su Fathul Bari. To na ji daɗin comment ɗin da wani ya ce kafin ka gama magana ya kamata da sai ka ƙona littafan sai ka yi magana. Bai ba kamata kana magana ga su Bukharin a bayan ka ba. Bai kamata in kun zo kuna sallah kuna kafa hujjoji kuna kuma kawo hadisan ba, tunda ba ku yadda ku kara hadisan ba, ba ku yadda ba. Saboda haka muna gaya muku wannan tafiyar ba inda za ta ji, saboda an wa manzan Allah irin wannan hadakar amma ba a yi nasara ba. A yaƙin Ahzab ba a yi ba. Lokacin da annabi ya so ya fita yaki, munafikai suka zo suka hure kunnan wasu. Annabi ya fita da mutane 1000, mushrikai su 3000 da wani abu, da mutane 1000 annabi ya fita, amma aka janye mutane 300 a cikin mutane 1000, aka hure musu kunne aka ce kar su tafi. La tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra. Mutane 300 cikin munafikai suka juya baya, suka bar man mutane nawa?
700. Manzon Allah da 700 nan ya buga da arna kuma ya kai su ƙasa. Allah ya ce kai kana ma damuwa dan ba su fito ba. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ai da ba sun fito din ba abin da za su ƙara wa tafiyar ku ba rauni ba. To dan sun ce ba za su yi ba, to sai me? Dan yanzu ai duniya suka haska wa kansu. Da idan suna yaudarar mutane da cewa su ma sun yarda da Bukhari da Muslim, yanzu bata bayyana cewa munafinci ba ne? Sun fi yarda da wannan littafan nasu fiye da Bukhari da Muslim da aka rawaito hadisai daga manzo Allah. To mun ji wannan gaba? To gaba ta gaba bari mu dora magana mu akan maganar Malam Balalau. To muna ƙara magana zuwa ga gwamnan Katsina. Kun ji wannan magana da kyau? To wannan alhakin na wannan mutumin ba cewa muka yi kwana shi wa'azi ba. Don kowa yana da freedom of speech a wannan karsan, ko ba haka ba? Kuma kowa an ba shi dama ya addinin sa ya mutunta kuma kowa addinin wa? Ya mutunta addinin kowa. Mun sani a tsarin constitution akwai abubuwa da yawa da ya taka dokansu, inda tana aiki da za ta yi aiki a kansa. So amma muna so mu gaya wa gwamnan Katsina, mu Ahlus sunna, sako ne zuwa gare ka. Idan baka yi mai yiwuwa akan wannan mutumin ba, cikin biyu ai ɗaya. Ko dai ka ja mai kunne ya ci gaba da tafsirin Qur'ani bil Qur'an ne shi da yake Qur'ani bil masussuka. Kare ya sake magana akan Bukhari da wa. Ba ruwan shi, wannan littafin mu ne. Dan in ya zo fassara ma ba da yake ba. Ina rantse muku da Allah, a fassaran Qur'ani yake kaso 99 ba daidai yake fassarawa ba. Ka je ka tambayi duk wanda zaka tambaya, kuma ya kawo tafsirin gaban mu ya gani. Ba daidai yake fassarawa ba. To ko dai ka a ja mai kunne ya daina taba kowane irin hadisi. Ya riƙe wa? Dan gungun da ya riƙe Qur'anin sa yana tafsirin sa, kaga mun dame shi? Na ruwanmu da shi. To yayi lakum dinukum wala din. Da yake nan ko? Ko kuma idan ya zabi ya ci gaba da yi, to a hada mana zama da shi. Zaman kuma ba wai a hada mana a kama shi a kulle ba, ko mun kure shi a kulle shi, amma dai a bayyana ma duniya zindiki ne, makaryaci ne. Daga nan shikenan mun rufe babansa. Kun bai jona abin da kyau? Wannan sako ne zuwa ga gwamnan Katsina akan ɗoriya kan wa maganar Sheikh Balalau. Idan kuma baka yi ba, to muna rantse maka da Allah babu wani ƙuri'a ga Ahlus sunna da za ta yi maka tasiri. Ko da zaka ci zaɓe dai, amma ba hannunmu. Babu wani Ahlus sunna, kuma za mu fito mu faɗa da babban murya, duk wani Ahlus sunna ya kaurace wa zabanka. Ko da zaka ci zaɓe da ƙuri'unsu, bare mun san mun fi su yawa a jihar Katsina, mun fi su yawa. Dan ba komai ba ne a jihar Katsina. Duk inda zaka je minority ne su, da'awar bata existing. Cewa to lalle ƙuri'an mu ba za ta bayu ga wanda baya kishin manzo Allah ba. Yawa, wannan ita ce kawai saƙon. Doriya ne kan magana Malam Balalau. Ƙuri'an mu ta Ahlus sunna ba za ta bayu zuwa ga wanda baya kishin wa sunnan manzon Allah ba. Duk gwamnan da ya burus da sunnonin annabi ana cin zarafinsu, Kur'ani da hadisin da muke ibada da su, wani ya ɗauko su yana suka, yana zagi, yana cin mutunci ba dalili, yana fassara su ba daidai ba, yana murɗe wuyansu. Wala duk gwamnan da bai ɗau mataki ba yayi abin da ya dace, to ba mu ba zabansa. Kuma za mu shelanta da babban murya ce karawa. Mun san Allah ke ba da mulki ko? To amma dai ba za mu baka gudunmawa ba kai burza sunnan manzo Allah. Ko da zaka ci zaɓe amma ba da ƙuri'an mu ba. Ba san dai cewa mun ja baya, ita ce iya gudunmawar da za mu iya bayarwa. Ko da kuwa ƙuri'an mu ba za ta yi tasirin kayan da kai zaɓe ba, amma dai mun san mun yi wani abu da Allah zai iya kallon mu a matsayin mun yi wani abu, ko ba haka ba? Shi ne dalili. Wannan magana zuwa ga gwamnan Katsina ne, ko dai ya jiya abin da ya dace, ko kuma wa mun bakka da su su zaɓe ka su da yan dariƙa da ba sa kishin duk abin da ya zo daga manzo Allah. Sako ne zuwa gare su. Kuma kowa ya san ƙarfin Ahlus sunna a ƙasar nan. Ba a cin zaɓe sai da wa? Sai da su. In kai yaki da Ahlus sunna, ka je ka duba duk gwamnan da ya yaki da sunna yake karewa. Wallahi karewa yake a wulakanci. Aka ba abin da ya damu mu, sako ne zuwa gare su, ko su yi abin da ya dace, ko kuma wa mu za mu yi abin da ya dace da kanmu. Kuma martani yanzu aka fara, kamar yadda suka haɗa kansu su kuma in mun tashi martani ba rabewa. Kawai shi ne. Ai da kaga in za mu yi martani sai mu cewa, to sai mu ce 'yan tatsi ne plus.
Yanwa yan Tijjaniya. Haka za mu yi. Abin da za mu yi kenan. Sai wanda ya tuba ya dawo. Sai wanda ya tuba ya dawo. Ko su ji ko kasu ji. Wannan ɗaya kenan ko?